To madalla. Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin a Mu Tattauna. Shiri ne wanda yake ɗauko batutuwa muhimmai daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum, wanda kuma muke fatan mu kalli abin da duniyar take ciki yau kamar yadda aka saba, da kuma nufin tattauna a kansu. Labashi ba ba shi mana fashin baki shi ma kamar yadda kullum yake cikin wannan aiki. Ba ba shi maraba.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na Mu Tattauna wanda ke zo muku daga gidan rediyon Arewa Hausa Zalla mita 93.1 dare da rana. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan rana ta Laraba, wadda Bahaushe yake ce mata tabawa.
Ranar sa'a.
Eh, ranar sa'a ko ranar samu. Ai sai ka samu sannan kai sa'a, ko kuma sai ka yi sa'ar sannan za ka samu. To Ubangiji Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa da buwayarsa ya ba mu halalin mu a hannayenmu, ya kuma sa mu yi haƙuri da irin yadda rayuwa ta zo mana, mu kuma gode masa a cikin halin da muke ciki, kowane iri da ko na daɗi ko na rashin daɗi. Allah godiya ake masa, shi ya san yadda zai da bawansa. Dije, ga mu yau mun shiga gaba ta uku idan ba na yi kuskure ba. Mun faro wannan shiri ranar Litinin shekaran jiya, mun yi jiya, ga mu kamar yadda kullum in za mu yi bankwana muke addu'a. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a, Allah kuma ka ba mu iko, Allah ka ba mu fikira wadda za mu kalli batutuwa a doro irin na ƙwarewa a mahanga ta aikin jarida da fashin baki, yadda ba za a yi wa kowa laifi ba tsakanin mahukunta da su al'umma. Duk inda adalci yake ya shigo a faɗa, duk inda rashin adalci ya shigo a faɗa, domin waɗanda suke rashin adalcin su kalla su gyara. Mu ma kuma mabiya, duk inda muke ba daidai ba mu kalla domin mu yi wa kanmu adalci akan ba daidai ɗin da muke ba. Dan duk idan ba su kansu ba kullum mahukuntan kaɗai za mu kalla ba, mu kalli kanmu mu ma a irin ɗabi'a da aƙidar mu na zamantakewar rayuwa. Kowa yana da nasa nauyin da ya rataya a kafaɗarsa na ya sauƙi, ba mutum ɗaya ba ne, ba mai mulki ba ne kaɗai, har mu mabiya da muke bi in an ba mu umarni akwai nauyin da ya rataya a wuyan mu, wanda mu ma in mu sauke ba, ba mu da dalilin bin bahasin wanda ake ganin su aka rataya nauyin ba su sauke ba. Kowa da nasa irin nauyin da yake sauke. To in har aka kai ga matsayin kowa ya san haƙƙinsa a doro irin na adalci da mutuntaka, to al'amura za su tafi daidai. In kuma aka samu akasin haka, kullum kashi ya dinga gamewa. DJ, bisa ga al'ada kullum idan muka shigo cikin wannan shiri nakan ce baƙo ne mai shigowa studio ɗin Arewa Rediyo a wannan shiri. Duk da dai ne ba bako ba ne ba, kamar yadda za mu kira ɗan gida ne da yake shigowa cikin wannan studio ba tare da ya riƙe guzurin maudu'in da za a tattauna ba. To yanzu da je a yar battan nan taki ki sa akwai mai sauraron mu Babawo a nan gidan Kada Batura Ƙofar Kudu Dan Bata. Shi abin da yake mamaki in aka ce yar battan nan, kin san a Dan Batta ne, sai kuma aka ce yar batta.
Yar batta.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi abin da yake jan hankalin Babawo idan ana faɗa ya ce, to DJ, menene a cikin wannan battar taki? Kamar zan ce Dan Batta, sai in ce batta. To DJ, yau menene a batta?
To, kafin mu shiga yar battar tamu, kayi wasu maganganu wadda na fitar da tsokaci biyu a cikin su cikin shimfiɗarka. Ka ce mukan ce kullum in za mu tashi, Allah ya kai mu gobe, ba mu arare,
ya ba mu arare, ya ba mu dama da iko da fikirar da za mu sauke nauyin da ya rataye a wuyan kamar yadda muka saba.
Sai na ji a raina na ce, oh Allah mai iko, wata ran fa haka yadda ake yi da kai, wata ran haka ba za a yi da kai ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Sai mai ikon da yake baka iko kullum sai ya riƙe ikonsa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Daman nan da yake baka kullum sai ya riƙe abinsa.
bai baka ba, Eh, kuma kana raye, kana rayan ma.
Lokacin nan da yake ara maka kullum, Sai ya riƙe abinsa.
eh, wata ran ba zai ara maka. Kwarai da gaske, dama ai nashi ne, kuma dama ai shi haka kayan aro yake, ranar da mai abin ya karɓi abinsa. To ai kin ga shi Inda waƙar Ɗan Maraya kuma ta bambanta a nan, ya ce kayan aro abin banza ne, da duk mai abin ya karɓi abinsa to dole sai ka dawo naka. Amma kayan aro da Ubangiji ya baka na rai, baka da ikon dole sai daga radda ya karɓi aron nan naka, to zance duk duniya ya ƙare, ba wanda zai iya maka magana abin. To shi inda waƙar Ɗan Maraya Jos a wannan baitin ya bambanta da irin araren da Allah yake ba ɗan adam, in ya karɓe ba mu iya ba wani naka da zaka dama ba naka ba ne shi rai, shi dama ba naka ba ne. Wani abu da ka mallaka, sutura ce, mota ce, gida ne, wane ne, takalmi ne, agogo ne, hula ne, ka ara, sai wanda ka ara ya ce ba na kaya na, ka bashi. To in baka da naka ma dai sai da yadda, amma aran rai na Allah ne, in ya karɓa baka da naka, daga nan batun ya kare. Ina jinki.
To, nakan ce ni kuma wani lokacin Allah ya sa mu daɗe muna taɓawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka tuna?
Eh, ƙwarai da gaske kina.
To sai dai duk kwaɗayinmu na mu daɗe muna taɓawa.
na mu daɗe muna taɓawa.
Sai dai mu daɗe ɗin in mai bayarwar ya ba mu dama, amma ba za mu dawwama mu ne ba.
Eh, ƙwarai da gaske. A ƙwarai, ai shi duk wani abu da kika sani a duniya, idan ban da ƙudurarsa da ikonsa, ba wani abu da yake dawwamamme. Duk abin da yake ya faru ya ƙare. Saboda haka shi dawwamammen abu nasa ne, ƙudurarsa ce, shi kaɗai yake da dawwamammen abu, shine ikonsa baya ƙarewa, buwayarsa ba ta ƙarewa, kasancewarsa ba ta da ƙarshe. Amma ɗan adam duk waɗannan abubuwan da zaka zano, menene ba zai ƙare ba? Jiya muna tare da wani bawan Allah, yana ya je banki, sai ya ɗauko ɗan kuɗi a gabana yake ƙirga, ya ce, "Oh, jiya na zo na karɓa, gida ya cinye, yau ma na zo na karɓa, gidan zai cinye." Sai wani daga gefe ce, "Kai ma kenan da Allah ya baka ka gode masa." Sai na tsoma baki na ce, ai dama ita na ce ai duk abin da ka mallaka, duk yawan kuɗin da ka mallaka a duniya, dama abu biyu sai ya faru: ko kuɗin su kare su barka, ko kai ka kare ka bar kuɗin. Wannan duk tana ɗaya daga cikin abubuwan izina da ɗan adam zai tuna a matsayinsa na mutum wanda baya da abin da ya dawo in ba ikon Allah. Allah ya kyauta.
To wannan gaɓar ta ƙarshe da kai kuma sai ta tuna min da abin da ka ce, tsokacin da na ɗauka na biyu cikin shimfiɗarka. Ka ce yau muna Laraba ta bawa ranar samu. Allah ya ba mu samu mai albarka, ya hore yadda za a yi.
Na halak.
To fa ana cikin wani yanayi da watakila 'yan uwana mata watakila da yawa yawa ba su san me dawar garin take ciki ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Har yanzu?
Har gobe.
Allah DJ?
Allah kwa.
Har da rantsuwa?
Allah. Ka san ka san mu din sai Allah da ya yi mu.
Ina Eh, ka ayi. Gararin ku ya isa, ni ma ina tsoron ku.
To amma misali, tunda an zo magaryar tikewa, me ya kamata a yi a daidai wannan lokacin domin a gudu tare a tsira tare?
Na'am. Wato kina nufin dangantakar ku da mazaje?
Dangantakar zamantakewa a gidajen aure a cikin wannan yanayin da ake ciki, babu bashi.
Kwarai da gaske.
Ya kamata a ja hankalin Mata musamman.
mata. Kwarai da gaske.
Da kuma mazan.
Eh, ƙwarai, duk za a yi.
Akan yanayin da ake ciki kan tattali da alkinta abin da ya samu.
Kwarai da gaske, ƙwarai ku.
Su kuma mazan a ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Kada kuma a ce to ai shikenan abin nema ya samu, wani da gayya. Ke ba kya ganin abin da yake faruwa a gari? Duk kya jin rediyo ne? Shikenan kullum an dinga kaza, an dinga kaza.
Haka ne.
Yawwa.
To abin jan hankali a nan DJ, shi duk mutumin da ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba. Ita kuma rayuwar zaman aure tun kaka da kakanni, babu wani ɗan adam da zai ce wai ya zauna da ya mace a zaman miji da mata kullum ya dawwama a farin ciki. Dama shi ɗan adam ai wani lokaci ma za ki samu abubuwa na rayuwa sukan zo a irin wani gargara. Na farko dai, babu abin da zaman aure ke buƙata irin haƙuri. Kuma duk mutumin da ya ce yau ya aure ki a matsayin ya mace domin a zauna zama na amana, zama na ibada, zama na tsoron Allah, zaman da ke a ka'idar zaman aljannar mijinki tana ƙarƙashin yatsinki kamar yadda ake faɗa. To abin da ya kamata ita ya mace ta yi kullum, ta kasance mai biyayya, mai haƙuri da abokin zamanta, kamar yadda shi ma abokin zaman ya kamata ya zama mai adalci Da tausayi a wajen wanda yake zaune da ita.
Kenan shi wannan haƙurin ake shansa kamar ƙwaya safe da yamma.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai haƙurin galibi mu ƙwarai ko mu maza a yadda haƙurin ya nuna, saboda mu muna da abin da ake kira large heart, muna da girman zuciya, muna da faffaɗar zuciya. Saboda ai kai a matsayinka na ɗa namiji, duk abin da za ku zauna da mai ɗakinka a matsayin matarka, in ta yi wani abu a matsayinta na mace, kalle ta a mace. Amma idan baka kalle ta a matsayinta na ya mace yadda Allah ya halicce ta ba, ai kullum ina ganin takaddun aure da za a tattara a baki ki ƙirga, ba za ki yi ƙirga ba na rabuwar aure.
Tashin hankalin da za a ke yi sai ya fi na Isra'ila da Falasɗina.
Eh, a ƙwarai kwa. Kuma kin san lokuta da yawa idan ko da sanarwar ɗaurin aure da murna da nake galibi, kin san nakan ce ni ba na cewa Allah ba da zaman lafiya a aure, sai dai zaman haƙuri. Dan ba zan manta ba, akwai muna yara irin lokacin da ake tasanin nan, idan aka yi aure bayan mako guda in an zo gaisuwa ga iyayen ya, wani dattijo yana gefe a zaune, aka ce to shikenan, Allah ba da zaman lafiya. Bayan sun tafi sai ya ce ku dawo, ya ce me wannan ya gaya muku? Uban yarinyar ne fa. A ce ya Allah ya ba da zaman lafiya, ya ce ba, ya canja maganarsa. A magana aure babu zaman lafiya sai dai zaman haƙuri. Shi yasa kullum nakan ce Allah ya ba duk wani ango iko riƙe bakan leda da zai. Ni ma tsohon angon ledan nan in babu ita a hannuna dije, hankali na ba kwanciya yake ba. Saboda to amma abin da yake faruwa, kamar yadda kika ce, wasu mata da yawa ba su san dawan garin ba. Mu koma kan ɓangaren su. Akwai DJ waɗanda suka taso a cikin daula da jin daɗi. Wataƙila wa la'alla lokacin da zamanki na farko da mijinki yana cikin wadata, kamar yadda muka ce ba abin da yake dawama sai ikon Allah. Karayar arziki ko wani juyin zamani ya zo masa na yadda ba za a iya komawa irin wancan tsarin na da wadda aka faro da ke lokacin da kuke zama da shi ba. Ke ki ce a'a, allambartun da kin saba, ke idan kiɗa ya canja rawa ba za ta canja ba. Kuma waɗansu matan abin da ba sa ganewa, rufin asirin da suke samu a gidan mijinsu suke renawa, ba sa kallon ya gidan iyayensu yake. In kin ce ma bari ki bar mijinki a kai tsitsi, a kamo can, a kama can, a nan a nan, domin a gudu tare, kamar yadda kika faɗa a farkon buɗe maudu'in nan, a tsira tare. Wataƙila da za ki koma gidan mahaifinki da ya ce da kin sani da baki dawo masa ba. Kila inda za ki faɗi gaskiyar lamarin rayuwar da kuke ciki da mijinki, da baban naki bai yadda kin koma ba, saboda za ki ga shi ma zai ce to ai gara ma mijin naki halin da yake ciki ma ni na ma fi shi lalacewa a halin da nake ciki. Kuma babu yancin ya mace illa yau a ce ta mallaki ɗakin kwanciya nata, ɗakin mijinta, ɗakinta na zaman aure. In kin koma gida ya baki takardar saki, kin koma, dama watakila akwai kannanki waɗanda su ma sun yi kwantan kasuwa ba aure su ba, ya kasance akwai yan uwanki, ba za ki rasa ɗakin kwanciya naki ke kaɗai a gidan. Dole a ce jiki ɗakin yara su ɗan matsa, wannan ya gyara kafarsa, wannan ya gyara kansa, ki samu gurin da za ki kurɗa. Na ce a'a, wanda yake da yanci, yake da yalwa a cikin gidansa, abin da kake so shi zaka dafa. Yanzu su kuma mazaje a yanzu DJ, ba dan ina namiji ba, gaskiyar magana na kalli irin rayuwar da ƴan uwanmu maza suke fuskanta a yanzu. Yanzu duba halin da ake ciki, ɗauki rayuwar ma'aikaci. Idan kika duba ma'aikacin da ya dogara da mafi ƙarancin albashi na 30,000, in muka duba farashin mai yanzu yanda ya ƙaru, idan ka tsaya kai wani kiyasi da doro irin na ma'aunin hankali DJ, in ka duba zaka ga kusan kai dan adaidaita sahu kake bauta. Abinda nake nufi da dan adaidaita sahu kake bauta, yan kuɗin nan in dai zaka je gurin aikin ka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, za ga duk kuɗin nan naka akan dan adaidaita sahu da kuɗin da kake biya zai tafi. To kin ga idan ka tsaya aka duba, mata su kalli irin wannan halin da mazan su suke ciki, saboda samun nan da ake magana yanzu, Najeriya ta kai kadamin da darajar kuɗin mu na gida sun karye, sun lalace, naira ba ta da wata daraja. Sannan kuma hauhawar farashin kayayyaki abu ne wanda ya zauna a cikin zukatan al'umma, wanda ya kai wani matsayi na ban tausayi. Ka sha wuya baka samu kuɗin ba in kasuwanci kake. Yanzu fa abin da yake faruwa a kasuwanni DJ, ki tambayi duk wani wanda yake da alaka da kasuwannin nan, in kuna da dangantaka da shi ko kin san shi, tambaye shi ka ce ya yanayin kasuwa. Amsar da zai baki shine muna kan je mu zauna tun daga safe har dare a wuni, abin da za a yi tasarrafin cefane bai samu ba. Wani zai zo sayan kayan ka, ka gwammace ka karyar da kayan dan kada ka bar baya da kura. Ina ne baya? Gida, gida. To saboda haka wannan Yana ɗaya daga cikin abubuwan da matanmu su tsaya su kalli abin da ido na tausayi, su tausaya wa mazajensu, su ko mazajensu su tsaya su kalli abin da idon basira, ya kasance cewa an yi abin da ya dace a yi, amma iya gwargwadon hali. Ita rayuwa ba za ka yi kamar yadda wane yi ba.
Kada ranka da hannu.
Wane ba zai yi rayuwa kamar yadda wancan ya ba, kada ranka da.
To amma misali, kamar ana ganin cewar ɗan yin 'yan dabara haka, 'yan dabaru na zamantakewa domin a samu fuskanta yana da amfani. Ba kawai shikenan da abin da ya zo kawai sai a tafi a haka ba. Ni ban shina ba, shi bai shina ba. A tattauna, a kawo matsala, a kawo matsala, a dube ta, a Faɗi kowa ya faɗi abin da yake cikinsa misali, sai a samu daidaito kamar zai fi madadin kullum to ba kaza, to ya kike so in goben ma haka za ta taso ta ce maka ba kaza.
Maslaha. a dube ta, a samu matsala.
In ba ka yi mata bayani ba, ya za ta san me kake ciki? Watakila ita ba mai fita ba ce, watakila ko mai fitar ce ba mai fahimta ba ce. In aka tattauna, to jiya kin tambaye ni ba kaza, to ai abin da yasa na ce miki ba kaza, jiya kaza ne a hannuna, da na tashi zan fita sai na baki kaza, ni kuma da na fita ne kuɗin kaza, ne kuɗin kaza, kin ga kazan da ya rage a hannuna. Abin da ya kamata ki shine idan an baki kaza, to alkinta. Ni kuma tun da kin gaya min, na san cewar akwai buƙatar kaza. Duk inda samu na ike, hanyar samu na take, tunani zan yi yaya zan yi in samo buƙatar wannan abin da kika gaya min. Halin da ake ciki kenan.
Eh, kuma
Amma kullum to ba kin gaya min jiya ba.
Eh, kuma yanzu abin da ya kamata matan ma'aikata misali, kusan zan yi wannan bayani ne domin su ji, duk wadda ta san mijinta sai bayan kwana 30 ake ba shi haƙƙin shi, bai kamata ta kalle shi a matsayin ɗan kasuwa ba. In ka fita daga gida da safe, ka dawo da yamma, ka dawo da kuma garba, abinda su mata suke ɗauka duk fita da ɗa namiji ya kuɗi yake samu. Ai ko kai kake buga kuɗin nan, wata rana za a samu ƙarancin takardu. CBN ma tana irin a printing and minting inda ake buga kuɗin nan na ƙasa, ana samun ƙarancin takardar da ake buga. Saboda haka ya kamata ka kalla ma'aikaci, mijinka ba ɗan kasuwa ba ne mai kasa kaya sai bayan kwana 30 a biya shi. Wani ma a kwana 30 ɗin sai an haura. Duk kuɗin da kake samu, wanda yanzu an waye gari duk abin da kake samu, da wuya ki ga ma'aikacin da ya kare ba abin shi ba shi, ko da wani ɗan shago ne na kusa da gidanka.
Ta mita 93.1, masu sauraro, za mu leƙa sashenmu na talla, muna nan dawowa.
Asabe, me ya faru na ganki cikin damuwa?
Ina jin tsoron ɗaukar ciki ne. Jariri na duka duka watanninsa 7 kacal da haihuwa, amma kuma ba zan iya nisantar mijina da dare ba. Ko in zo in zauna tare da ku na ɗan wani lokaci?
Ai kuna iya samun ƙwayoyin halitta na IUD. Hanya ce ta tsarin tazarar yara da na zaɓa. Ƙwayoyin halitta na IUD suna da matuƙar tasiri. Na yi shi bayan haihuwar ɗana na ƙarshe don taimaka mini da ciwon haila. Ya rage mani yawan zuban jini da rashin jini a jikina, kuma har yanzu yana kare ni daga ɗaukan ciki. Ƙwayoyin halitta na IUD ba su da matsala, ga sauƙin sakawa da cirewa. Ziyarci ƙwararren masanin tazarar yara don samun shawara. Domin ƙarin bayani sai a kira wannan lambar wayar 08149339333. Don aika da sako ta WhatsApp ko SMS sai a yi amfani da 07032290460.
Wannan saƙo ne daga Society for Family Health tare da amincewar ma'aikatan lafiya ta tarayya.
To madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na tallace-tallace. Kuna tare da mu a cikin shirin Mu Tattauna. Na san yau masu sauraro za su ce yau ban fantsama duniyar labarai ba. Daman ta'ada shirin haka take.
Ai wannan ma ai maudu'i ne wanda na tabbata yanzu da za a ji ra'ayoyin masu sauraro za su ce mun kyauta da muka ɗauko wannan maudu'i, saboda ya zo a halin da al'umma suke cikin wani ne. Kamar yadda kike faɗa, idan babu fahimtar juna dije tsakanin ma'aurata, to gaskiyar magana abubuwa za su kai matsayin da aure yanzu idan kika je kotunan shari'a, kamar mu da muke zuwa muna ɗauko labarai a kotuna lokuta-lokuta, za ki ga a kotunan shari'a ta musulunci za ki ga galibi matsaloli da rigingimin aure da na sake ta, na ɗau alkawarin za ta shayar da ɗana, ban cika alkawari ba, a'a wannan ta zo ita a raba ta da mijinta, rayuwa ba za ta yi ba. Ɗazu nake gaya wani ɗan adaidaita sau, muna hira, kamar na san wannan maudu'in za mu tattauna, ya ce yana mamakin mata. Na ce me suka baka mamaki?
Sai ce da ni, yau ka ce ga shi halin da kake ciki, gobe ka ce ga halin da kake ciki, jibi kuma sai su manta cewa da jiya da shekaran jiya na taɓa gaya miki halin da suke ake ciki. Sai na ce masa, ka kalli wani abu guda. Na ce sun fi zaman lafiya a gurin azzalumin namiji.
To.
Sun fi kokawa a hannun adali. Wannan ɗabi'ar ya mace ce. Ai mutumin nan ina faɗar haka sai ya ji ko ya daidai da abin da yake faruwa a gidansa ne. Ai da na zo sauka sai ce, baba na yafe ma kuɗin. Sai na yi mamaki. Na ce sun fi ƙarko a gurin azzalumi. Za ki ga mace abun mamaki. Dama ana muku take wai rogo ne kun ki gidan daɗi. Duk daɗin da kuke ji, radda kuka ce ba kwa yi, ba mai sa ku yi. Duk wuyar da kuke sha, da kuka ce kuna son gidan, ba mai, hatta iyayenka ba sa iya raba ka da gidan da kuma kai zaluntar ka ake. To shi yasa ya kamata adali ya zama adali, namiji ya zama adali, ita ko mace ta zama mai biyayya. Kuma akwai wani abu da na lura da al'adu na 'ya'yan Hausawa da ya ce, domin zan yi magana a inda na sani, a inda nake, a inda na fito. Galibi za ki ga cewa a irin zaman da muke, shi namijin Bahaushe a ɗabi'a irin tashi, da matarsa za ta yi masa biyayya 100%, ya ce mai gabas, ta ce Allah kai mu lafiya, mai yamma, Allah kai mu lafiya, mai kudu, Allah ya dawo da mu lafiya. Amma sama jannati za a yi amfani da kumbo Apollo 11 a tafi sama, ta ce Allah sauko da mu lafiya. Za ku daɗe kuna damawa shekara da shekaru da 'yar matarka. Wani lokaci ma idan irin namu masu daidai ɗin nan ne wanda muka riga muka riƙe kafan zuƙa kamar rai.
Kamar rai.
Eh, kamar rai, haka ake gaya mana. Amma duk wannan bai dame ni ba. To sai ka ji ana cewa ai ta shanye shi, ai tsananin biyayya kullum abin da kake gudu. A'a, ina zaune da wadda ta fahimce ni shekaru 30 muna zaman lafiya, ba a taɓa raba mu faɗa ba ko da makota. A wayi gari kuma ka je ka tsigalo wa kanka, ka taɓo gidan rina jije, ka je ka ɗauko wadda za ta zo ta dama lissafi, ƙarshen ta a zo a yi biyu babu ko ɗaya.
Da mauki.
Eh, da mu kenan ko. To wannan abubuwa ne dije waɗanda yake mu ma maza mu riƙa la'akari, saboda in mace mai biyayya ce za ta daidai da mijinta. Galibi in ba dai wata kaddarar rabuwa ba ko ta Allah ta kasance tsakanin ɗaya daga cikin ku biyun, to sai ka ji an ce a wannan aitin suna saurayi da budurwa. Na tuna maganar da marigayi Alhaji Magaji Dan Bata ya faɗa.
To.
Allah ya ji kansa. A lokacin da ya golden jubilee, shekara nawa kenan? 50.
50.
Da matarsa. Shine aka ce wani abu za ka fi tunawa a zaman aurenku da kai da mai ɗakinka, wadda kun tun kuna jajayen sahunku ko ka ƙaunaci juna, kuka so juna, kuka auri juna, kuka zauna da juna. Abinda marigayi Alhaji Magaji Dan Bata ya faɗa, ya ce a cikin shekara 50 ɗin da suka yi da mai ɗakinsa, bai taɓa tuna wata rana da ta taɓa yin yaji ba. Wannan shine babban abin da duk wanda ya ji a lokacin da Magaji Dan Bata ya faɗa zai riƙe abin da mamaki. Ku shekara 50 da ya mace, harshe da haƙori kanshi ana saba, amma a cikin shekaru 50 ɗin nan ba a taɓa samun lokacin da mai ɗakinsa, kamar yadda ya faɗa, na faɗa ne kamar yadda ya faɗa, na yi kotun ɗinsa babu ce bai taɓa samun da aka ce an raba su faɗa ba ko ta yi yaji. Na ce wannan ta zauna a gidan miji, ta kuma amince da imanin cewa aljannar ya macen tana ƙarƙashin yatsar mijinta. Amma yanzu in kika dubi rikita rikitar da ake, musamman mutanen naku na zamani na yanzu.
Kasan ita ɗabi'a wata abu ce daban wadda ta bambanta da halayya. Kuma halin mace halinta ne, haka mata suke, halinsu ne.
Eh, dama Allah ne ya
Amma ɗabi'a ta bambanta. Kuma kaga yana da kyau mazaje yanzu, musamman na
zamanin nan.
Suke fahimtar yadda ɗabi'un matansu suke. Ba lallai ne ka iya mayyaze ɗabi'ar mace kafin aure ba 100%. To amma an zauna ɗin, an ce in ka san halin mutum ko sai ka sha gishirin zama da shi. To idan aka nakalci ɗabi'a, to sai a zauna lafiya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Ita ta nakalci ɗabi'ar abokin zamanta, shi ma ya nakalci ɗabi'ar abokin zamansa, sai a zauna lafiya.
Kwarai da gaske.
Amma in ya zama kamar hanyar nan ce one way, sai dai kawai a wuce ba a komowa, akwai matsala.
Eh, ƙwarai ko. Kuma sannan
Dan za a iya gamuwa da shatale-tale.
Kwarai da gaske. Sannan kuma a wani guri da ku mata kuke da wani abu, wata fikira da nake kallanta, ba abin da kuka nakalta a zaman ku da mazajen ku na aure Kaman gano abin da mai gidan baya so. Yanzu idan mace ce, barin baki misali, ta gane da koren miya take bata maka rai, ta tabbatar da in ka ta zuba maka tuwo, in kai ko in te koren miya ranka zai ɓaci. Duk ranar da kai ki mata wani anko, ta ce za a yi bikin yar wancan, Sai ta kurmo maka miyar yadda abun.
Sai ta kurmo.
A'a, idan koren ne yake saba maka rai, sai ta maka koren kuma. Ai da koren miyar ake bata maka rai. Ta tambaye ka kuɗin anko, ka ce da Allah ni biki rayuwar da ake fama da ita ba a cikin yanzu kina damuna, wai ni ko sata zan koma ne. To daga lokacin da kace ba ka yi, ita kuma ta ce to shikenan, ai ni na san mentality.
Magamu.
Na san ɗabi'ar magamu. Sai a zo wajen zuba maka abincin, tunda kai miyar kake so ta wadata a cikin Ga dai tuwo ya mulmula, ya amsa sunansa, yana wucewa ba tare da wani shamaki a cikin makogaran ka ba, DJ.
Ga dai tuwo har tuwo.
To sai ta maka koran da ko ɗan ƙaramin yaro da aka yayi ya san miyar ta kaɗan. Amma ku kuma maza, idan kana da wani mentality kuma ana defeating ɗinku. Ni yanzu idan kika yi haka, kina ƙoran nan, tunda kin san ƙoran ne bana sosai, in ce kai gaskiya madan aini yau kin burge ni, kaman kin san bana ma san miyar yau. To kai defeating ɗin tunanin ta, ai ta ne dan ta bata.
To kaga lakanin ɗabi'ar ke.
Eh, lakanin ɗabi'ar ki.
Lakanin ɗabi'ar ke na abinda watakila kuma yanzu saboda zuciyoyin a baka suke, ba a ƙirji ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sun bar gurbin su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Nan da nan sai kaga zuciya ta motsa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ga mazan ba, ba ga matan ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To Allah ya kyauta.
To shikenan, da fatan waɗanda muka yi da mu kanmu mazajen da matan za su koyi darasi a halin da ake na rayuwar, rayuwar tausayi da abokin zama, rayuwar a gudu tare a tsira tare.
Allah mana magani.
Kuma duk zaman da za a tsakanin mutum biyu, mace da mijinta, in tausayi ya fita daga kowane ɓangare a cikinsu, to kashi ya game. Mu je na gaba.
Ta mita 93.1, masu sauraro, marabanku cikin tattaunawar shirin Mu Tattauna. Yanzu za mu tafi duniyar labarai. A duniyar labaran za mu tafi garin Sato Kasa Katsi a Isra'ila, inda ake ɗauki ba daɗi tsakanin mahukuntan Isra'ila da kuma al'ummar gari, ganin cewar majalisar Isra'ila, Knesset, ta gabatar da wani ƙuduri wanda ya sami karatu na farko har da na biyu wajen ɗauke wani iko na musamman da ɓangaren shari'a yake da shi wajen taka birki ga ɓangaren zattaswa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen da a ɓangaren zattaswa zai ɗauka.
Eh, Knesset kenan.
Al'ummar ƙasar sun yi bore kan wannan al'amari, musamman ma waɗanda ba ra'ayin riƙau ne da su ba. Kuma abin da ita wannan dokar, ƙudurin dokar ya ƙunsa shine zai ba wa ɓangaren zattaswa damar gabatar da wasu tsare-tsare wanda ake ganin sun shallake tunanin demokuraɗiyya, in dai ita demokuraɗiyyar ake magana. Kuma sannan hakan zai ƙara ba da dama ga gwamnatin Isra'ila ta sake faɗaɗa mamaya a yankin Falastinu, abinda duniya take kallo ya saba wa ka'ida, ya saba wa doka, domin hakan ka iya zama wani yanayi ne na share Falasɗinawa daga doron ƙasa, kamar yadda turancin ya zo. To amma Babu Bash, duka wannan bore da aka kwan kusan 3 yanzu ana yin sa, bore ne wanda Isra'ila ta daɗe bata ga irinsa ba, zai sa a yi mi'ara koma baya game da ƙudurin ita wannan doka, ganin cewar a majalisar ma duk mambobinta 64 sun rattaba mata hannu, sun amince da shi?
Wato abin da yake faruwa, zaluncin da mahukuntar ƙasar Bani Isra'ila suke aikatawa, musamman akan Larabawan Falasɗinu, da kuma ƙememe da suke wajen gudun nemo bakin zaro ta fuskar diplomasiya na zauna lafiya, abu ne mai wahala. Duk wani shugaban Isra'ila da aka yi wanda ya kai ya kawo, an yi shugabanni da yawa. Ben Gurion shine na farko ya yi, Menachem Begin ya yi, Golda Meir ta yi, an samu irin su Ehud Barak, irin su Ariel Sharon, su Olmert, su Yitzhak Rabin, su Yitzhak Shamir, shugabanni da yawa. Su wanda ya fi kowa gani har hanji, Benjamin Netanyahu. Kin san an taɓa wata hira Mai sharafi yanzu, wanda yake kan jajayen tsawon shi.
Mai sharafi yanzu.
A shekaru 12 da suka wuce akwai hira da aka yi da Netanyahu a Washington Post.
A inda yake cewa duk ɗigon jinin da ya ɗiga a sakamakon Israeli aggression, irin farmaki ko cin zarafin da sojojin Bani Isra'ila suka aikata, ya ce jini ne mai tsada kuma jini ne halattacce. A ina inda ɗigon jinin ɗan adam ya halatta in ba na jihadi ba, na holy war da aka faɗa? In kika duba za ki ga cewa me ya kawo Netanyahu yake furici da gayya, saboda ya san manufofin waɗanda suka assasa ƙasar Isra'ila a wannan yanki ba za su canza ba tun lokacin da aka kafa ta shekara ta 1948, wanda aka kafa ta a hukumance. Shugabanni da yawa waɗanda suka gabata na Amurka, tun daga kan shi shugaba Harry S. Truman zuwa yau, manufofin Amurka akan Isra'ila har gobe ba su canza ba. Kuma babu wata ƙasa a duniya wadda ta samu irin tagomashi da gata daga mahukuntan Amurka wanda duk suka zauna a White House tun daga lokacin Truman ne zuwa yau, waɗanda suka ce yau an waye gari mu shifting ground, mu canja taku na wajen irin goyon bayan da muke ba ƙasar Bani Isra'ila a ƙoƙarinta na ganin ta kafa ikonta a yankin Gabas ta Tsakiya. Me ya kawo Turawan Amerika da sauransu suka ce Isra'ila ya kamata tafi kowace ƙasa gata a foreign policy balance ɗinsu, a wannan gwadabe na manufofinsu na ƙasashen waje? Ai ganin dukiyar da Allah ya ba yankin Middle East da kuma interest ɗinsu da sha'awar da suke da ita, shi ya kawo suka kafa garkuwa, garkuwa ta zalunci wadda ake ganin su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila zuciyarsa ta ƙeƙashe na cire tausayin kowane bani adam akan biyan bukatarsu. Kuma su suke juya American political establishment da ake faɗa. Ita kanta gundarin ginshikin siyasar Amurkan da waɗanda suke juya ta, manyan Yahudawa ne suke juya ta, wanda ake kira Jewish lobby, wanda suna da ƙungiya, ƙungiyoyi 30 ne suka rikide suka zama guda ɗaya. Kuma har gobe buƙatar Yahudawa a duk inda suke, musamman na ƙasar Bani Isra'ila, ba canzawa take ba. Saboda haka ita wannan majalisar, duk wani gyara da ake so a yi, gyaran guda ɗaya ne: in dai manufofin ɗaurin gindin da Amurka take ba ƙasar Bani Isra'ila akan doron zaluncin da take tun daga shekara ta 1948 bai canja ba, to babu wani abu a Knesset ɗin, Ita ko daga members na Likud ko Labour Party, wanda za a iya juya tasawira, saboda waɗanda suka samu ɗaurin gindi na ganin sun samu damar abin da suke so.
Ita majalisar.
Yanzu bari in baki misali. Isra'ila tana da abin da ake kira military industrial complex. Duk wasu makamai da ake kerawa da makaman da suke tara, karewar su, gatan da suke da shi a yankin Gabas ta Tsakiya, su kaɗai suke da makamin kare dangi. Kuma makamin kare dangin nan da suke a baga suka same shi, duba da irin kwararo musu da ake da ma'adinai, kai da makaman kansu daga Washington ɗin. Ana transfer daga MIC zuwa MIC, military industrial complex zuwa military, daga can na Amurka da kamfanonin da suke kera makamai da alaƙar musanyar fasaha da irin yadda ake sarrafa makamin. Idan kika ji irin makudan kuɗin da Amerika take kashewa wajen girka makaman ƙasar Bani Isra'ila, hankalin mai rai ba zai kwanta ba.
Daga tsakanin shekarar 2020 zuwa yanzu, ƙasar Banu Isra'ila ta samu ribar kuɗi na makamai da take yin dillancin su dala biliyan 1.
E to, dala biliyan 1 idan kika duba, to ai babu mamaki galibi makaman nan da suke dillancin su, na farko dai akwai musanyar buƙata ta cinikayya tsakanin makamai ƙasa na makami da kuma makami da fasahar makami. Alaƙar diplomasiya da take tsakanin Amurka da ƙasar Bani Isra'ila, musamman a lokutan shugabanni waɗanda suke da ƙiƙashasshiyar zuciyar da tausayi ya cire daga cikin su irin Benjamin Netanyahu, abubuwa ne waɗanda ba za su baki mamaki ba ma. Kuma duk shekarar duniya, kamar wannan kuɗin da kike faɗa na shekara da aka samu, biliyan nawa ne?
Biliyan 1.
To duk shekarar duniya kuɗin suna ƙaruwa, kuɗi suna ƙaruwa sakamakon zalunci da mugun taƙidin shugabannin ƙasar Bani Isra'ila yadda suke ƙaruwa. Abin da ake nufi, mugun taƙidin yana ƙara yin sama, cinikayya tana ƙara yin sama, ribar kuɗin da ake samu tana ƙara yin sama da yawa. Kuma in an zo za a yi cinikin makaman nan tsakanin waɗanda ake saidawa makaman nan domin aikata ta'addanci ko kuma 'yan uwa su kashe 'yan uwansu, sai su kafa izinar da cewa makaman nan da za mu saida muku irin makaman ne da muke amfani da su akan 'yan Falasɗin.
To kin ga nan gurin idan aka tsaya aka duba, kila kai mai sayan makamin an gaya maka efficacy, ƙarfin makamin da irin illar da makamin zai iya yi. To kai kuma ka yadda cewa lalle ka yi wa kanka ɗamarar yaƙi da abin da kake ganin zai iya halaka bani adam. Shi yasa zaki samu yanzu a rikicin Sudan da ake tsakanin ɓangaren sojojin ƙasar da ɓangaren RSF ɗin nan na su Dagalo.
Alburhan da Dagalo.
Ai akwai makaman da jaridar Washington Post ta samu wani labari wanda muke kira investigative story na irin ƙasashen da a bayan fage suke ba da makamai wanda yan uwa suke ya kai yan wasu. Amurka an fingering ɗinta tana ciki. Duba da cewa dama a duk wani tsari na kucin gwilar duniya da wuya ka samu ba su da hannu a ciki. To saboda haka wannan zaman da ake a Israeli Knesset zama ne ake wanda ƙarshe ba zai iya canza tasawirar komai ba. Duk irin wannan zanga-zangar da za su yi akan titi, inda gyaran yake, kamar lokacin da muka ba da misali ne da dangantakar Larabawa da kuma su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, lokacin da suka fito da wasu ƙudure-ƙudure na zama da suke wanda ke karanta ɗaya bayan ɗaya.
Ƙudurori 10.
Na ce to akwai wani ƙuduri guda ɗaya wanda in ba shi suka saka a cikin goman ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya tsakanin Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da Larabawa ba. Ƙudurin shine matuƙar Amurka bata canja manufofinta akan Gabas ta Tsakiya ba, yadda kai tsaye manufofin suka shafi dangantakar su ƙasashen Larabawa da su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, duk zaman da za a yi a teburin shan gawa zai ƙare.
Kwanakin baya a watan Fabrairun wannan shekarar da muke ciki, irin wannan batu ya taɓa tashi wanda al'ummar Banu Isra'ila suka yi bore nuna ƙin jinin halin da gwamnatin ƙasar take nufin sa ƙasar a ciki, wanda ake ganin cewa al'amari ne wanda ya saba wa demokradiyya. Amurka ta tsoma baki inda ta ce ya kamata gwamnatin Netanyahu ta saurari abin da al'ummarsa take so. Ƙura ta lafa a wancan lokaci, katsahan kuma sai ga shi an yi mi'ara koma baya.
Aikin san jinin wato ɗan ƙasar Bani Isra'ila. Akwai wani Bayahude wanda muka taɓa kotun ɗan abin da ya faɗa ga musulunci, lokacin da wani Bayahude ɗan uwansa ya rubutu ya ce a duniya barazana biyu ce take shafar bil adama, gurguzu da musulunci. Mun ga bayan ɗaya saura ɗaya. Sai wannan marubucin ya rubuta rejoinder, wato martani, yake cewa sai dai ɗayan ya ga bayan ku, saboda mai addinin ya yi alkawarin kare shi. To saboda haka idan kika duba za ki ga cewa jinin zalunci a cikin zukatansu yake, kuma su abin da suka yi imani da shi, duk da zalunci ya kare, adalci ya tabbata, kare su ta kare. To in ka kalli abin a ma'auni irin na hankali, za su daina zaluncin domin adalcin ya irin jaye, ko kuma a'a, za su ci gaba da zaluncin ne domin adalcin ya karanci? Ai ɗabi'a su ce haka. Kuma waɗanda suke mara musu bayan, ai duk abin da ya kawo abun nan yau, DJ, idan Amurka ta ce kwata-kwata muradina a yankin Gabas ta Tsakiya sun zo ƙarshe, mun ci abin da muka ci a baya,
ya ƙare, kwalama ta ƙare,
kwalamar mu ta ƙare. To daga ranar da kwalamar ta ƙare a yankin Gabas ta Tsakiya, daga ranar da zaluncin da ƙasar Bani Isra'ila take wa Larabawan yankin, musamman 'yan Falastinu, za ta zo ƙarshe. Na ɗaya a nan shine taimakon kuɗi, taimakon makamai, duk wani ɗaurin gindi da ake basu, tunda muradan sun zo ƙarshe, kwalamar ta ƙare. To waɗannan abubuwan da ake gatanta su ƙasar da kuma sojo da su kansu mahukuntan ƙasar ya zo ƙarshe. Saboda haka mutum da yake baka kuɗi kake kasuwanci, DJ, in ka je kuɗin sun ƙare ko kare arziki ta same ka, ce zo ga wasu ne, kuɗin ba za su ƙare ba don ina da dalar gyaɗa su. Sai aka waye gari katsam ya ce yau buƙata ta da ni da kai ta ƙare, kuɗi da nake baka kana kasuwanci daga yau ka daina samu a gurina, to baka da hajar da zaka je kasuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da sai Amurka ta buɗe iyakokinta na canja manufofinta a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, domin yadda aka gina ƙasar Bani Isra'ila dama an ɗora ta ne akan tsabagen zalunci, kuma duk ƙasashen da aka san cewa suna da ɗabi'a irin ta bijirewa irin waɗannan muradan na Amurka a yanki, da su Amerika take yaƙi. DJ, idan kika duba an waye gari, duba abin da yake faruwa a Syria, duba abin da yake faruwa a Iran. In kika duba yau mahukuntan Iran, me ya kawo hankalinsu ya tashi suka dage akan cewa ko ana ha matsa ha mata sai sun mallaki makamin kare dangi? Saboda sanin da suka yi cewa daga ranar da su ma suka mallaki muggan makamai irin na Isra'ila, Sun wuce lakutar hanci.
Sun wuce lakutar hanci.
Ko kallon banza ma, irin kallon hadarin wa ake cewa kaji.
Gaji.
Sun wuce shi. Su kuma Amurka da ƙasashen yammacin duniya suka ga cewa a'a, mu ci gaba da riƙe takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa da ƙin numfasawa cikin jin daɗi da muka ɗora mahukuntan Iran ya ci gaba, domin idan ƙasa ta shiga cikin irin wannan ƙangi irin nasu, sun yadda takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa yakan kawo matsi a tsakanin al'ummar ƙasa su bijirar gwamnati, balantana ma su mai da hankalinsu wajen mallakar wani abu da suke gani rashin mallakar su ne yake maida su baya, ake ci musu mutunci da cin zali. To kin ga nan gurin dole ne su Netanyahu ba za su daina abin da suke yi ba, mutukar sun san wancan goyon bayan da shine ya girke musu kujerar ɗawisin da suke zaune akan ta, suke yin abin da suka ga dama. Yau inda American foreign policy, manufa Amurka, yau shugaba Biden ya fito ya kira taron manema labarai a duniya ya ce daga yau mun canza taswirar manufofin a yankin Gabas ta Tsakiya, yadda kai tsaye manufofin suke da alfanu ta alaƙar da ke tsakaninmu da ƙasar Bani Isra'ila, taimakon kuɗi, taimakon makamai da duk wani irin taimako. Yau daga baya Amurka ta ce ta tsaye da shi. To ina tabbata miki cikin sati guda ko sati 2 sai kin ga irin zaluncin da ake a yankin ya canja, saboda rijiyar da take ba da ruwan ta riga ta ce ta kafe, ita ma ta kanta take. Amma mutukar ba a samu canji na halayya da ɗabi'a da manufofin Amurka a yankin Middle East, yadda abin ya shafi ƙasar Bani Isra'ila da irin taimakon da ake ba su Netanyahu, suna zalunci ga Larabawa, musamman 'yan Falastinin nan, to gaskiyar magana abin yana da wahalar gaske.
Kan irin abubuwan da suke faruwa, misali tun farkon shekarar nan ta 2023, wata 7 kenan, ake ganin yadda gwamnatin Isra'ila take daɗa faɗaɗa zaluncinta akan Falasɗinawa ta hanyar kai hare-hare ba dare babu rana da sauransu. Wani rahoto da kafar TRT ta wallafa ya nuna yadda Isra'ila take amfani da mamaye da take yi wa Falasɗinawa wajen gwajin makamai da take sarrafawa, take kuma cinikinsa a duniya. Sai ya zamto cewar Gaza da Jenin, yankin Jenin ya zame mata kamar wani dandalin gwajin makamai, wanda kuma irin nasarar da take samu da shi take tallata irin waɗannan mugayen makaman da take siyarwa a duniya. Kuma duk da dai mun ji Majalisar Ɗinkin Duniya tana cewa abubuwan da ake yi wa Falastinawa abubuwa ne irin na take hakkin ɗan adam. To har yaushe maganar za ta tsaya iya fatar baki?
To ai wannan ai ita ma fargajaji ce abinda Majalisar Ɗinkin Duniya ce. Yau me muke tattaunawa ya zama kadangaren bakin tulun kasa gano maslahar zaman lafiya tsakanin Larabawa, musamman Larabawan Falasɗinu, da su mahukuntan ƙasar Bani Isra'ila? Mai Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa? Ai kullum wannan magana ce guda ɗaya. Yau wace ce Majalisar Ɗinkin Duniya? Amerika ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Su wane ne manya-manyan iyayen gidan ƙasar Bani Isra'ila? Amerika ce. To tun da ku su iyayen gidan ba sa ƙaunar su ga an samar da wani yanayi da za a ɗaga wa Larabawa nan kafa su sha iska, duk wannan magana banza ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana yi. In Amerika yau ta ce a zo a zauna, a kira mambobin kwamiti na tsaro na United Nations Security Council waɗanda suke cikin kwamitin tsaro, waɗannan ƙasashe guda biyar, a zauna, a zauna da Rasha, a zauna da China, a zauna da Burtaniya, a zauna da Faransa da ita Amurka ɗin. Duk da dai buƙatun kai da kai da kuma bambancin aƙidar ideology ya bambanta buƙatun guda biyar ɗin, biyu daga cikin uku, kiɗan da Rasha take shi China take, kiɗan da Amurka da Faransa da Birtaniya suke su ukun suke. A cikin diplomasiyar ma ta Majalisar Ɗinkin Duniya akwai diplomasiya a cikin diplomasiya. Saboda haka, amma inda za a zo a zauna ɗin a kalli hanyar da za a kawo ƙarshen wannan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mun tsaya mun duba inda matsalar take. Ai yau idan Faransa da Birtaniya da Amurka suka ce a kawo ƙarshen zaluncin da ake, a kuma canja manufofin Amurka da sauran manufofin ƙasashen yammacin duniya wanda kullum suke marawa Amurka baya akan muradinta, a gani idan ba a samu matsala ba. Duk wani takama da ƙasar Isra'ila take, Da maganar wani batun makami, da maganar wasu batun kuɗaɗe da goyon bayan da ake samu. Yau Amurka ta tsaye da taimako da duk wani goyon baya ta fuskar musanyar fasahar kera makamin da makamin ma keraren, a canza tsarin, su juya musu baya, domin ba dan komai ba, don waɗanda aka daidai ana zalunta tun 1948, shekara ta 1948. To dole ne al'amuran su canja, amma matuƙar a wannan gabar ko gwadaban da ake ciki na goyon baya da ake ba mahukunta ƙasar Bani Isra'ila a doro irin babu halacci su zalunci a ciki, da babu abin da zai canja.
Mahmud Abbas, Prime Minister Palestine, ya tafi ƙasar Turkiya wajen shugabanta
Recep Tayyip Erdogan
domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi Falastinawa da kuma ƙasashen guda biyu. A kwanakin baya da aka kai wani, Isra'ila ta kai wani mamaya a yankin Jenin, har aka kashe kusan mutane da dama, adadinsu da dama gaskiya, kusan mutum 100 da wani abu.
Kwarai da gaske.
Falasɗinawa sun fito sun yi kuka cewar gwamnatin su ta bashe su, ba ta kawo musu ɗauki a daidai lokacin da ya kamata, sannan kuma ba ta yin magana da muryar buƙatar Falasɗinawa da suke cikin damuwa. Wannan ziyara za ta samar da wani sauyi ko kuma za ta amfana wa Falasɗinawan wani abu, ganin cewar dama ƙasar Turkiya tana daga cikin ƙasashe tsiraru na musulmai wanda suke nuna takaici a zahiri na abin da yake faruwa ga Falasɗina?
na abin da yake faruwa Wato kin san Turkiya, idan kika duba matsayinta a cikin tsarin tafiyar daidaiton iko a duniya, dama duk wanda ya kalli tarihi tun baya ya san menene matsayin Ottoman Empire. Daula ce babba ta musulunci wadda tarihi ta ba zai bace ba. Kuma an dubi irin gwagwarmayar da ƙasar Turkiya take wajen gogayya da ƙasashen Turai, musamman tana ɗaya daga cikin mambobi waɗanda suke da abin da ake nufi influence, tasiri a cikin wannan mambobi na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Kuma Turkiya ta zama zakaran gwajin dafin da ta kulla alaka da ƙasashen yamma, kuma tana da alaka da Rasha da sauran ƙasashe na gabacin Turai, musamman lokacin da ake yaƙin cacar baka tsakanin gabas da yamma. To ziyarar Mahmud Abbas, kin san duk mutumin da aka ce ruwa ya ci shi, ko takobi aka miko masa, Eh, ai tunaninsa in ya riƙe zai kuɓuta, wanda ba tabbas ba ne ba.
sai karɓa.
To amma alaka ta diplomasiya, daga lokacin da aka shiga cikin wani yanayi na kunci da damuwa, dole ne ka jingina da ƙasar da kake ga zaka iya samun abin da ake kira soft land. Watakila in suka je a yarjejeniya ce wadda ba za ta wuce abin da ake kira military cooperation ba, wadda za a sanya hannu akan wani irin tallafi za a samu, duba da irin muggan makaman da ake amfani a kansu.
Tallafin da za a samu kuma, kana ganin ko da za a samu tallafin, ko yaya iki, ko ta wace siga ce, Isra'ila za ta bari? Mun ga a baya baya fa yadda Isra'ila ta kai hari kudancin Siriya, saboda tana zargin cewar a wannan gabar akwai wani yunkuri da ake yi tsakanin Siriyar da kuma ƙungiyar Hamas. Masu sauraro, kafin ba shi ba mu bahasi, za mu je tashi muna tallace-tallace.
Salam Takaful na nan a Kanon Dabo.
Domin tsare dukiyarku da ma lafiyarku a cikin salama, inshora kenan mai ribar halal.
Wani babban albashir cikin wannan tsari na Salam Takaful Inshora shi ne tafi da harkokin sa bisa ka'idodin da shari'ar musulunci ta shimfiɗa. Kada a manta da sunan Salam Takaful Inshora. Taken mu shine tsare dukiyarka da lafiyarka cikin salama wacce ke tattare da adalci. Inshora kenan mai riba ta hanyar halal.
Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a gini mai lamba 65 kan titin Ibrahim Taiwo, daura da 'yan tebura da ke nan Kano.
A Salam Takaful Inshora muna da wakilanmu a dukkanin kasuwannin da ke birnin Kano don sauƙaƙawa tare da ƙulla mu'amalar mu ga 'yan kasuwa cikin sauƙi.
Salam Takaful Inshora, tsarin inshora na gaskiya sun bayyana a Kano.
Sunana Saratu Gidado, wacce aka fi sani da suna da su. Ka gaji da zaman dirshan a layi da cike-ciken takardu domin buɗe asusun ajiya a banki?
Kana son kula da hada-hadar kuɗinka ko tsara yadda za a kashe su ko aikewa da kuɗi cikin sauƙi ko kuma ma'adanan su a lokacin kashe su?
To, ga wata gagarumar dama daga bankin Taj, inda ya samar da sabuwar manhajar waya ta zamani mai suna Tajway App.
Domin hada-hadar kuɗi cikin sauri da sauƙi wajen aikewa da kuɗi ko biyan kuɗi na buƙatun yau da kullum da dai sauransu.
Za a iya sauke manhajar akan wayoyinku, wato download a dandalin Google Play ko App Store.
Bankin Taj Bank, kyautata maka a kodayaushe shine burinmu.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo.
To madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio. Masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace. Kuma Babu Bash, muna zancen yadda watakila tallafi da ƙasar Turkiya za ta yi wa gwamnatin Mahmud Abbas ya tasirantu, ganin irin cewar Isra'ila ta matsa ƙaimi, ta matsa lamba, ba ta ganin yiwuwar ba da kowace irin dama ko da yaya take ga su Falasɗinawa.
tasirin ga su Wato abin da yake faruwa, kamar yadda nace muke, ai duk wanda ruwa ya ci ko takobi aka miƙo masa sai miƙa hannu don ya kama. Tasirin da diplomasiya tsakanin Turkiya da shi shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya je ya kulla, ko da zai yi tasiri, tasirin ba mai yawa bane ba. Abin da zai yi tasiri, wanda kuma kullum ba a kan shi ake ba, kuma ba da alama za a iya zama a kansa, shine ƙasashen yankin Larabawa na Gulf Cooperation Council da ake da su, su zauna a mataki irin na iko, su kalli abin da ya kamata a yi da kuma gano menene matsalar da Larabawan Falasɗinu suke fuskanta, duba da irin matsalar da ai wato dija abin da yake ya daɗe yana yi wa Larabawa ɓanna a wannan yanki shine haɗin kai da ba su da shi, da kuma yadda da yawansu masu arzikin cikinsu ba su yadda annabi abu kuwa, duba da kasa ganewa da suka yi cewa su ne suke da kan soka. Yanzu kalli yanayin dangantakar ƙasar Saudi Arabia da Amurka. In kika duba duk ahalin zuriyar gidan King Abdulaziz Ya Saud bin Saud, inda duk waɗanda duk suka taso, wannan ya gaji wannan, in wannan ya mutu a ce yarima mai jiran gado da suke cewa crown prince a tsarinsu, wanda duk ya zo bai taɓa canja manufarsa ba ta danganta ƙasa da Amurka.
Saud.
Kuma duk da irin manyan gurare masu tsarki da suke da su a duniya, sun fi kallon Amurka za ta taimake su fiye da duk wani abu da suke gani da idansu. Ya jawo ɗabi'a ce waɗansu daga cikin ƙasashen Larabawan suka biya riman suka sha kiɗa a wannan bigira. Ya zamanto cewa jinin ɗan uwansu Larabawa yake kwarara akan titi, amma abin bai dame su ba. Da Amurka ta ce a zo Washington a yi summit don yadda za a kulla alaƙar cinikayya tattalin arzikin ƙasa bayan arzikin nasu ne, musamman ma lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke da buƙatar kwalamar da suke da ita ta magana ɗanyen man fetur, wanda su waɗannan manyan ƙasashe na ƙasashen Laraba su suka mallake shi. Duk wani tsari da za a yi domin a gano bakin tsara, duk wani abu da Mahmud Abbas zai yi don ganin ya samu mafita a tsarin yadda suke ganin ana tafiyar da shugabanci a wannan yankin, wanda kullum su kashin dankali ake musu babba kan ƙarami, ba zai iya wani tasiri ba matuƙar 'yan uwansu Larabawa waɗanda suka fito a tsatso ɗaya da jini ba su kalli zaluncin nan ya kamata ya zo ƙarshe ba. In dai biyayyarsu ga ƙasashen yammacin duniya ba ta canja ba, to babu wata rana da za su zo su yi tunanin nemo wa kansa mafita a kawo ƙarshen wannan zaluncin. Ko da diplomasiyar za ta yi tasiri, ba ta da yawa a wannan dangantakar da ziyarar da shi Abbas ɗin ya kai wa Recep Tayyip Erdogan a Turkiya.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, yanzu kuma za mu leƙa makociyar ƙasa Niger, wanda rahotanni na musamman suke nuni da cewar rundunar sojin ƙasar ta tsare fadar shugaban ƙasa ba shiga ba fita, wanda kuma hakan na zuwa ne shekaru 2 kacal da hawan mulkin Muhammad Bazoum.
da hawan mulkin Muhammad Bazoum.
Wanda gwamnatinsa halastacciya ce, zaɓaɓɓiya.
Faransa ma ta karɓe ta.
Kuma ko da yake dai rahotanni ba su tabbatar da dalilin ƙawanyar da su sojojin rundunar sojin ta ba.
ƙawanyar da suka Fadarsa.
To amma kuma an bayyana cewar a cikin fadar al'amura na ci gaba da wanzuwa lafiya lau. To amma idan babu rami, menene zai kawo ramin da daidai lokacin da mahukunta a ƙungiyar ECOWAS, musamman sabon shugabancin ƙungiyar, ke ganin cewa lokaci yayi da za a daƙile duk wani yunkuri na hamɓarar da gwamnati daga ɓangaren sojoji? An wuce wannan yayin. Kuma ita ma kanta Nijar din tana ɗaya daga cikin ƙasashe da a nahiyar Afirka ta Yamma suka sha fama da irin waɗannan kutse. To Babash, kai mai ka hango?
Wato abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan, akwai rashin jituwa na bayan fage da ake ganin yana faruwa tsakanin gwamnatin Muhammad Bazoum da ita fadar mulki ta Elysee ta Faransa.
Dawa. To fa.
Duba da irin furice-furice da kuma matakai da shi Bazoum yake ganin shi su ya kamata a ɗauka domin a gyara dangantakar ƙasashe, musamman yankin Sahel, akan maganar tsaro da irin matsalar da suka samu kansu na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da harare da ƙungiyoyi daban-daban suke kaiwa.
Naji.
Ai kin ga ko a jiya Mali ta ce ta yi ban kwana da amfani da harshen Faransanci a matsayin abin da ake kira lingua franca, harshen hukuma. Wannan take-take ne suke faruwa waɗanda suka nuna Faransa ta fahimci cewa idan tafiya ta yi tafiya, akwai shugabanni da suke mulki a nan yankin Francophonie, renon Faransa, da ake ganin takun yana nema ya canza saɓanin takun.
Suna nufin shige makaɗi dai da rawa.
Suna nufin shige makaɗi da rawa. To kin ga kuma idan aka riga aka duba abubuwan da suke ta faruwa, ita Faransa a matsayinta ta wadda ta yi mulkin mallaka, ko jiya lokacin da muke gabatar da wannan shirya, ko wani littafi da wani farfesa na ga ya gabatar da shi akan French decolonization policy.
Eh, wani kamar documentary ne aka yi shi na musamman.
kamar Na musamman.
Aka ce Blood and Tears.
Blood and Tears, na gan shi akan decolonization ne na tsarin yadda wato kusan aka daƙile tafiyar mulkin mallaka. To kuma in aka riga aka duba, babban abin da yake mai da ƙasashen Faransa, renon Faransa baya, ikon da Faransa da har yanzu bata tsame hannu akan al'amuransu.
Kwalamar ta ta ita ƙare.
Kwalamata ta ki ta ƙare. Saboda haka idan an ga irin wannan strange movement ɗin, abubuwa suna faruwa baki wanda ba a saba gani ba, tunda kika ji an ce yau an waye gari sojoji sun yi wa ita wannan fada, presidential palace ta shi shugaba Muhammad Bazoum, duk da dai details ɗin da ake nema a samu cikakkun bayanan ba su bayyana.
Ba su bayyana ba.
Ba za mu kalli abin a doron ga yadda za mu fassara shi ba, sai dai mu kalli abin da kafa hujja da abubuwan da suke faruwa na irin maganganu da ƙoƙari na ɗaukar matakan diflomasiyar ganin cewa a canja salon alaƙar da take faruwa daga ƙasashen renon Faransa da ita uwar goyon nasu Faransa. To wannan wasu abubuwa ne wanda yake dama su Faransa suna da wata aƙida. Makalla aƙida, duk wani shugaba da kika ga ya zauna lafiya, in dai a francophone cycle yake, wannan yanki na waɗanda Faransa ta yi mulkin mallaka, to ya yadda ya bi Faransa sau da kafa.
Akwai wani rahoto da kafar BBC ta wallafa a kwanakin baya game da irin yadda shi Bazoum yake kallon ƙasashe na Turai, inda ya ce ƙasashen ƙetare ne ke rura wutar rikici da ke faruwa a Afirka.
E, ƙwarai da gaske, in ya faɗa bai laifi ba, amma a ƙasashen Turai ɗin galibi duk rikicin da yake ruruwa a yankin Sahel da kuma irin tankwabar da gwamnatoci daban-daban. Yanzu idan aka dubi abin da ECOWAS take cewa tana so ta yi magani, me take so ta yaƙa a yanzu? Yadda ake juyin mulki da kuma yadda ake tafi da gwamnati.
ta'addanci juyin mulki.
To duk ƙasashen da yanzu duk da juyin mulki a Afirka continent, a wannan yanki na Afirka, ya zama tsohon yayi. Ɗaya can, ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya can ɗin ƙasashen renon Faransa ne suke yi. To kin ga Bazoum ya fito ya wannan sukar kaɗai, kamar yadda na faɗa na ce furici na baya gashi kuma shafin BBC ya nuna na abin da yake faɗa abu ne wanda yake sosawa.
Su waɗannan ƙasashe na yammacin duniya zuciya. Kin ga magana su suke ruruta wutar yaƙin nan, wani abu ne wanda yake su kuma ba zai musu daɗi ba, kuma alama ce da take ba su fassara cewa matsayi ne aka kai na su ƙasashen nan sun gundura a cikin zuciyarsu.
Tura ta kai bango.
Tura ta kai bango, wanda har suka fito suna wannan furucin. Kuma su ƙasashen renon Faransa duk da za su faɗi wannan, sun san wanda yake duk wata fitina da take faruwa a cikin Afirka, da wuya ki cire hannun Faransa 100% a ciki. A kuma yankin Sahel da yankin da su suka ai su dama ba sa son ƙalubale a inda suka yi kasance suna tasiri a lokacin wannan colonization policy din sanda ake mulkin mallaka. To kin ga nan guri idan aka tsaya aka duba irin wannan furucin da kuma matakin da Muhammad Bazoum da sauran waɗansu daga ciki suke so su ɗauka domin canza tasawirar manufofin dangantakarsu da ƙasar Faransa, na ɗaya daga cikin abin da kome zai iya jawo ɗaya daga cikinsu.
Kasan ina ga cikin watan na Mayu ne aka yi wani taron ƙungiyar ƙawancen ƙasashe na Afirka, haɗin kan ƙasashen Afirka, AU, wanda kuma Bazoum yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe waɗanda suka fito domin sukan lamirin ƙasashen Turai.
Kwarai da gaske.
Har ya ce ƙungiyar AU kyanwar lami ce, domin ba ta da wani tasiri ga ƙasashen da suke hana ruwa gudu a ƙasashen Afirka.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Don haka kawai taron da aka yi taro ne na zaman shan shayi.
Kwarai da gaske. To kin ga irin waɗannan furucin, kullum nakan kafa hujja da abin da Thomas Sankara ya taɓa faɗa sanda ya zo kan karagar mulki. Kin san lokacin da Sankara a shekarun 1980 ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso, ya zo da wata azama da wani buri a cikin zuciyarsa. Ya yi furuci da aka buga a cikin jaridar Le Monde, jaridar tafi kowace jarida tasiri a ƙasar Faransa, inda yake cewa Burkina Faso a ƙarƙashin gwamnatinsa za ta nuna wa manyan ƙasashe na yammacin duniya cewa ƙarama ce a baki, ba kan wallasa ba ce a ɗanɗano. Duk wani abu da za ta yi domin ta nuna bijirewa da ƙiyayya da ƙin biyayya ga ƙasashen da ya kira imperialist nations, ƙasashen da suke tatse gumin ƙananan ƙasashe masu tasowa. Ya ce to gwamnatin Burkina Faso a ƙarƙashi na ba za ta yi da zaluncin Faransa da Amurka da ƙasashen yammacin duniya ba. Ina Sankaran ya ce ba daɗe ba ya biya da ran shi saboda furici, saboda su in kika duba furici ba su taɓa ɗaukarsa da wasa ba.
To ai furuci manufa ne.
Saboda manufa ne. Don haka waɗannan maganganu da irin wanda irin su Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin abin da zai iya kawo masa rashin jituwa da Faransa a lokacin da Faransa take ganin 'ya'yanta da ta goya suna ƙoƙarin juya mata baya, su yadda sanan goyon su ce ba sa san shi. To su kuma kullum ƙoƙari suke su tabbatar da duniya cewa a yankin Afirka, a inda suka yi mulkin mallaka, suna da iko, kuma su nuna duniya cewa duk ɗansu da ya bi su to ba zai taɓa samun matsala ko shekara nan. Yau Paul Biya na kamar shekara sana akan mulki.
To amma misali yanzu idan muka kalli Bazoum, shekararsa 2 akan karagar mulki, yaya gwamnatinsa ta tasirantu ga jama'ar gari wurin misali kokawa da shi, kaji turanci na neman yi min kutse?
Kacca akan Wanne?
Ta jibinci lamarin gwamnatinsa a irin wannan yanayi da ake ciki, saboda ana kallon abin ne ta fuska biyu, gida da waje. Idan yana samun irin wannan, yana fuskantar irin wannan matsin lamba daga waje, ya zamto kuma daga gida ma ba a yin sa, kaga tun bi kenan. Yaya ike a cikin gidansa a Niger?
A to aikin in kika duba su a tsarin yadda shugabancin su yake a gida, kakan fuskanci matsin lamba watakila saboda yana da alaka da irin tsohuwar gabar da take da kai tsakanin waɗanda kai karan battar su ko neman mulki da su. Ai inda kika ake samun rarrabuwar kai, lokacin da Bazoum ya zo na neman mulki, kin san har run off aka na zagaye biyu na zaɓe da aka. To magoya bayan waɗancan 'yan takara dama sun yi alkawari ba za su bar Muhammad Bazoum ya yadda yake so ba. Saboda haka daga lokacin da Bazoum Ya fito da tsare-tsaren da ƙasashen yammacin duniya suke gani tsare-tsare ne na nuna tsagerancin rashin amincewa da irin tsarin da suke so. To sai su juya ta bayan fage cikin kisisi na diplomasiya, sai amfani da ra'ayin waɗanda suka yi adawa da zuwan Bazoum ɗin don ganin cewa gwamnatin bata zauna lafiya ba. Kin ga ya samu matsi a gida, ya samu matsi a waje, amma kuma matsin gidan shine aka extending ya karu, ya zo aka yi matsi a gida. Waɗanda ya nemi takarar shugabancin Nijar da su, waɗanda dama ba su yarda da cewa su tsarin ba zai tafi sai da su ba, za su iya kulla alaka kamar yadda aka saba ana yi da kuma ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke ganin Bazoum ɗin ya canja daga irin takun da ya ɗauko, wanda takun da ya ɗauko na biyayya ga Faransa shine ake ganin ma abin da ya taimake shi ya zama shugaban ƙasar Nijar. To duk wannan matsaloli za su iya faruwa su auku ta irin waɗannan hanyoyin, tunda sabga ce ta shugabanci, babu abin da ba zai iya kasancewa ba.
Ta mita 93.1 a zango na FM, Arewa Rediyo. Ba dan abin faɗa ya ƙare ba. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Mu ji ra'ayoyinku kan batutuwan da muka tattauna a cikin shirin na wannan rana. Layinmu na waya da za a iya samun mu a kai shi da layin 0700931931931, wato 0700931931931. Kuma kuna iya aiko da sakonnin naku a dandalinmu na Facebook da muke gabatar da shirin kai tsaye, Arewa Rediyo 93.1. Haila yau muna da layin WhatsApp da kuma za ku iya aiko da saƙon karta kwana a kansa, 09087126715. Masu sauraro, gare ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anti Khadija da Baba Bash, barkan ku da wannan lokaci.
Barka da rana.
Labarai gaskiya sun yi kyau, sun ja hankali. Mun fatan alkhairi nake.
To madalla, muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To mita 93.1, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai. To baya jin mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Dan Siraja mai takalmi Rijiyar Lemo.
To Dan Siraja, muna tare da kai.
Eh, ni dai abin da zan ce, wannan ƙasa ta Faransa da take mana wannan abu, Ubangiji Allah ya shige mana gaba, mu dai ƙasashen mu na Afirka.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
To amin, Dan Siraja.
Su kuma can Allah ya ba su zaman lafiya su ma.
To amin, amin.
Na gode.
To Dan Siraja, muna godiya. Mita 93.1, assalamu alaikum. To a dandalinmu na Facebook akwai saƙo nan haka da ya fito daga Armayawo, yake cewa tambaya zuwa ga Baba Bash. Anya Baba Bash baya ganin kamar bambancin aƙida ne yake kawo wa Larabawa rarrabuwar kawuna a tsakaninsu, a ganin yadda wasu daga cikinsu suke kiran kansu matsayin 'yan Sunni, wasu kuma suke kiran kansu a matsayin 'yan Shi'a? Hakan ba shine yasa ƙasar Amurka ta ci nasara shiga tsakaninsu ba? Sako kenan daga Armaya Usaini Dogon Dawa, ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna, Najeriya.
E, Dogon Dawa ne ta Dogon Dawa. Wannan ba wani magana ita ce duk ba maganar wani Sunni da Shi'a ba ne, magana ce ta yadda waɗansu daga cikinsu suka da babu wani bango na jingina a gurinsu suka yi labari in ba irin Amurka ba. Imani suka yi da haka, kuma abin da ya kawo musu cikas a tafiyarsu kenan. Zalunci kuma ya ɗore akan waɗansu daga cikinsu. Shine amsar ka.
Amma PRP gama POP ya ce gama ya ce, Babash da Khadija, muna jin daɗin kasancewa da ku. Allah dai ya yi muku sakamako na alkhairi. To amin, haka muke so. Yace assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, sannan tambaya ta ga Baba Bash ita ce, kamar yadda Isra'ila take samun taimako na manyan ƙasashen duniya, to saƙon ya gudu ya tsere.
Sai dai a yi mana afuwa. Bari mu tafi ga wani saƙon, ya ce batunku na farko ya yi daɗi sosai da mata shine wata ƙarfe 12 na dare za ku yi da ita, ita kuma fi.
Eh, wannan kin gane saƙon kuwa?
I bari in ƙarasa.
Wannan ni na ga Sake duba dai idan na karanta.
Wai wai wai. Ai wasiƙa sa ba za ta karanta.
Eh, to tunda Eh, na gane.
doguwa ce. Eh, a ka ganta nan doguwa ce, ina ga wurin fuska biyu.
A rabu da shi ya koma.
To sako ne daga Sani Musa Kumurya.
DJ je ki wajen wani.
93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya labarai ya yi daɗi, ina muku fatan alkhairi sosai, kuna tare da Yusha Musa na Dobi Kebe.
To Malam Shau, muna godiya.
Da fatan Allah mai da kuwa.
To madalla. Haka ma Allah mai ka gida lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Khadija da Muhammad, barkanku da wannan lokaci.
Barka da himma.
Kai tsaye kuna tare da Abubakar Kai Dan Batta a Ƙofar Kudu.
Muna tare da kai mu ma.
To dai ni ma dai ba wasu ne suka ce in musu godiya, irin su Alasan Abdulaziz da sai sauran mutane, yadda kuka ɗauko farkon shirin an yi tambihi sosai akan zamantakewa ta ma'aurata ta yau da gobe. To sun ce Allah saka muku da alkhairi, Allah mai da ba gida lafiya. Abubakar Kai Dan Batta Ƙofar Kudu.
To madalla.
Shikenan, a gaida yan gida uku.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To an ta Khadija, fatan alkhairi a gare.
Ni fa ba anti nake ba fa.
To shikenan, ya yi Khadija.
Eh?
Fatan alkhairi a gare.
To na karɓa.
To kai tsaye kina tare da Dina na Bazaura Shidan Fulani dan ƙungiyar Kurna Ina Mafita.
To muna jin.
Baba Bash, tambayar da zan yi shine, a me yasa dukkanin inda Faransa take mulkin mallaka ba ta sakan musu, kamar yadda Ingila idan za ta yanta mutum take bashi ragama gaba ɗaya, take sakan mai ragama duka? Shi me yasa ita Faransa ba ta bari ta saka wa mutum mara, ta saka wa mutum mara? Me yasa? Ko kuma a'a, kawai so take hakan, so take kawai ta dinga shiga al'amarin dukkanin ƙasar da take ganin cewar ta yi mulkin mallakar ta? Shi me yasa ta saka wa mutum mara? Sannan tambaya ta ta biyu, Baba Bashi, shin ko kuma ta Khadija ce, Baba Bashi, anya a kai an ta Khadija, anya Baba Bashi kuwa bai zama sha kundin ba? Ko ta ina aka baro mai zamantakewar aure da ma ina ne, sai in ga cewar ko ta ina yana fashin baki. Baba Bashi ya zama komai da ruwanka kenan. Dina ya
An ke tambaya.
Sunan wani ai ba zan bashi ansa ba.
Me yasa?
To ya kakaba min anti. Hausa zalla muke yi. Eh, ina laifin baya abin nan da yace.
To bari ni in bashi amsa ta farko ta tambayar sa ne. Ita Faransa da sauran ƙasashen da suke mulkin mallaka Afirka, lokacin da suka shigo Afirka suka yi kutse wajen neman iyakokin iko, kowane da irin policy ɗinsa. Su tsarinsu na mulkin mallaka da haka ya zo, a haka suka ginu, a haka suka saba, ba sa su bar iko akan ƙasashen da suka goya. Sannan kuma zamantakewar aure, tunda ita antin da bata so ka ce mata anti ta waske maka, tunda ni ne na kawo wannan maudu'i da kuma abubuwan da muka tattauna, ai ka ƙyale yau da gobe da ganin abun da ake na rigingimin aure tun daga yayyanmu da aka aura, da in suka samu saɓani da mazajensu, in sun zo muna ƙanana a gaban mu ake hawa kotun da ake sasantawa, ke koma gidanki, ai ni ga abin da yake mun, ga abin da bana so, ga abin da take. Tun muna ƙanana muke bibiya kuma muka riƙe, muke kafa hujja da irin abin da muka gani tun muna yara. Mu je wani.
Aliyu Nasir Garba Bakin Ruwa ya ce fatan alkhairi a gare ku masu gabatarwa. Hakika maudu'in farko ya yi daɗi sosai. Wai don Allah a taimaka ko a wata sau ɗaya ne a dinga tattaunawa akan irin wannan
Ke sa akwai wani abu guda game da maudu'in nan.
To.
Akwai mutumin da yanzu haka da zai faɗi gaskiyar lamarin abin da yake faruwa a gidansa, akwai wanda zai gama kamar mun taɓa ziyarta cikin gidansa, kin ga dai ba mu taɓa ganin shi ba. Kin san kamar nafsi ne idan ya zo, akwai gurin da za a faɗi wani nafsi a cikin Alkur'ani sai ka kamar da kai ake 100% za ka samu yadda ka san da kai ake. Ai dama shi irin wannan Da wannan nasiha za ki ga ta yi daidai da wata ɗabi'a da take faruwa a cikin gidaje, wanda kuma ya kamata da ma'aurata da su matan da mazan mu gyara don mu daidaita tsakaninmu, don mu samu hanyar da za mu samu sauƙi da Rangwamen ɓacin rai a cikin zuciyarmu.
Zahiri. Kasan akwai irin post ɗin nan da ake yi a dandalin sada zumunta. Wani ya ce shi ya kasa gane matarsa tana ta faman wannan gidan giɗifi, wai ita amarya kanta sai rawa ake kadangaren gobara.
Subhanallah.
Wai ta ce wai ita ya sunan abin nan Kek za ta yi.
Wanne? To.
Ice to ki a da farko sai isha kunu.
To, kunun tsamiya?
Na kanwa ne wannan.
To.
Kasan shi baya murmushi.
Shiwa?
Kunun kanwa. Sai ya sha kunu.
Na.
Sai ta ce masa, na ce maka kek zan yi, ko baka ci ne? Ice kin ga malama, ni babu ruwana, ni ban aike ki ba. Duk da haka bata gane inda ya nufa ba. Da ya ga dai da gaske take, sai ya tafi gurin kiras ɗin kwan, sai ya raba kiras ɗin biyu, sai ya ce wannan naki ne, wannan nawa ne.
Abin da
Abin da duk kika so ki yi da naki, na kika taɓa mu.
Haka aka rabu.
To kaga ai maslaha ce wannan, ko dai da wasa aka yi ko kuma raha ce, amma kaga ai an maganta matsala tunda yayi da Hausa ta ƙi ta gane, ya aro yaren wasu ta ƙi ta gane, sai ya mata gwari-gwari kan mutan Kaduna su ce da Turanci. Akwai Hamza Taraba ai ce Abash wai ka yi masa fashin baki akan wai Iran za ta iya mamaye Isra'ila da Gabas ta Tsakiya baki ɗaya.
Abu ne mai kaman wahala. Yanzu inda ya fahimce mu abin da muke magana a nan, duk ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya ba wadda take da muggan makaman ƙasar bane Isra'ila. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Iran ɗin take so ita ma ta hau irin wannan gwadabe, yadda ko da ba ta yi abin da take so ba, ba wanda zai yi abin da yake so a kanta, shine kawai.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum. Khadija, barka da.
Barka da rana.
Suna tare da Suleiman Lawan da ƙaramar hukumar da.
Mecece tambayar ka?
Ta gaba ba. Shine game da wannan jazun da aka je aka dira a gidansa, kamar wani mataki ƙungiyar haɗin kan Afirka za ta yi ɗauka a kai? Allah mai da ba kai gida lafiya, Suleiman Lawan Gadina da karamar hukumar.
A to su kansu ƙasashen da suke cikin AU ɗin nan da yawan su renon Faransa sun fiya, kuma duk wani abu da zai faru daga ɗaya daga cikin ƙasashen nan a can baya mai suka yi na ganin sun taka birkin kada a yi katsalandan ɗin da zai kifar da gwamnatin wani ko kawo hana ruwa gudu. Sai mu kalli baya mai bayan teburi yanzu, kuma dai me zai faru dai mu ma muna kallon abun ne yadda yake faruwa, kuma idan muka samu cikakken sakamako akan dambarwa da take faruwa a Nijar ɗin, za mu zo muku da sabon salon fashin baki ko da a gobe ne a shirin mu na mu tattauna.
To a dandalinmu na Facebook ɗin dai akwai saƙon Ibrahim Sale. Anya ban karanta saƙon nan ba.
Me ya ce?
Da ya ce kamar yadda Isra'ila take samun taimako daga ƙasashen duniya, su ma Falastinawa ba sa samu, duk da na ji shugaban gwagwarmayar Falastinawa ya ce suna godiya da taimakon Iran. Ko akwai ƙasashen da suke taimaka musu?
A dama akwai ƙasashe, ai dama irin wannan taimakon baka cewa 100%.
Babu.
Eh, babu, sai dai kuma ba kaman irin taimakon da ake buƙata
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu.
Wanda zaka kai hagga.
Za mu je sashin tallace-tallace.
Authentic UK product. Give my customer job. Customer, I get wetin you find. Enter, my oga dey inside.
Emeka, how far na? I hear say you don settle your third boy this month. Na true?
Eh, na true. Na Keystone Bank Oga account wey I open to save money dey help me o. To settle my boys no be problem again. And when I need emergency money, I still fit borrow from inside the account. Sharp sharp.
Eh? That one good o.
With Keystone Bank's Oga account, you can plan better towards your apprentice's settlement. With a minimum balance of 5,000 naira, you can open an Oga account, make monthly contributions, and get interest on savings. Make it happen for your apprentice today. Visit the nearest Keystone Bank branch or call 0700 2000 3000 to open an Oga account. Keystone Bank, we grow together.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayi. Mita 93.1 Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Tuma da mita 93.1 zango na FM Arewa Radio kuke tare da mu a cikin shirin mu tattauna. Yahaya M dan kamar muna bin ka bashin ansa ko?
Eh, wato su Iran, wato su Palestino, duk ƙasar da take gaba da kuma wato kyamar Zaluncin da ake tafkawa Laraban Falasɗin ta ƙarƙashin ƙasa za su iya bada wannan taimako don akwai masu bayarwa ɗin, amma ba wani abu bane wanda ake bashi muhimmanci ta yadda su ƙasar Bani Isra'ila za ta kalli abun a matsayin wata barazana ba. Kuma duk irin taimakon da za su samu, DJI bai kai silisin silisin rabin rabin abin da Isra'ila ta mallaka da wanda take samu daga Amurka ba, ba ɗaya bane ba.
Aminu Gali Ahmad Mai Turare ya ce, Baba Bash, Allah ya ƙara lafiya. Khadija, ina muku fatan alkhairi. To muna amsawa. Yahaya M Ɗanbatta ya ce tambayarsa ga Baba Bash ne, wai wace shekara ce aka kafa ƙungiyar tsaro ta NATO? Sannan tambayarsa ta biyu, a Gabas ta Tsakiya ƙasashe nawa ne suka mallaki makamin nukiliya? Sai ya ce muna ilmantuwa kullum a bagas.
A bagas ne ma?
Saboda cewa ya free of charge. Kaga A bagas.
bagas kenan.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To yanzu ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO ɗauki biro da takarda ko calculator ya duba shekara ta 70 da kafuwa. Sannan kuma a yankin Gabas ta Tsakiya, banda ƙasar Bani Isra'ila, babu wata ƙasa da ta mallaki makamin ƙare dangi, babu ita.
Sai dai masu niyya.
Sai dai masu ƙoƙarin neman mallaka.
To mita 93.1, assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, kai tsaye kuna tare da Marwana Ƙofar Sannan.
Muna tare da kai, Malam
Ni tambayar da zan yi, za ga kamar su kamar ƙasashen Afirka, za ga wani lokaci kamar in sun yi juyin mulki a wasu ƙasashen, za kamar su shugabannin shauran ƙasashen Afirka za ga sun zura ido ko sai dai su yi maganganu. Su ba sa irin haɗin kan a ce wannan ƙasa ta kawo soja, wannan ƙasa ta kawo soja, sojojin da suka juyin mulki a koro wancan sojojin, a dawo da shugaban ƙasar. Salamu alaikum, Marwana Ƙofar da.
Ai Marwana, duk ƙasar da aka yi juyin mulki, musamman juyin mulki irin na soja, buƙatar su da fatan abin da za su gani, su saurari menene martanin ƙasashen yammacin duniya masu arziki da ƙarfin makamai da soji. In sun yi marhabin da gwamnatin da ta karɓi mulki, to su wanda suka kwaci gwamnatin nan sun yadda cewa sun zauna daram a kujerarsu. In kuma suka saurara suka ji manyan ƙasashe na duniya, musamman na yammacin duniya, sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki, to ba su da kwanciyar hankalin kafuwar gwamnatinsu. Wannan kawai su aka fi kalla saboda ƙarfi irin nasu. Kuma duk wani shugaba a Afirka da zai iya yin motsi na ya goyi baya ko kare ya goyi baya, ya ta'allaka ne da irin martanin da manyan ƙasashen yammacin duniya suka nuna, to su kuma sai su ɗora ra'ayinsu akan wannan gwadaban.
Mita 93.1, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ba ma jin ka sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
To baya ji. Babash.
Lokaci ya matso.
Saboda lokacin sallah. Akwai wani bawan Allah da ya ce kuwa Allah, kuwa Allah, ku dinga tsahirta mana mu tafi mu sallah mu dawo.
Eh, a to ai akwai wani gata ma.
To.
Ai jin shiri bai hana mutum ya je ya sauke faralin da ya tabbata ya rataya a wuyansa ba. Kuma Arewa Rediyo ta bullo da wani tsarin da in dai ba kullun kyamun lailin da kake yi ba, ƙarfe 12 idan ka bibi wannan shirin za ka ji shi tun daga farko har ƙarshe.
Kana ɗan kurmusun ka ba?
Wanne ɗan balangun da ka siyo ka goya a cikin bargon ka
ko ɗan tsiran na lamu ka siyo?
Allah sa lamun nan ya ji.
Ko ƴan fura.
Eh.
Eh. Ko ɗan kifi.
Eh, a'a, lalle DJ.
Kuma ka san wasu wasu sai a lokacin ma wata mai ɗan waken za ta so masaki a cikin gari ba?
amma ku Eh, mu ma fage ayin kika duba babu unguwar da tafi mu abinci ko da wani lokaci.
To ka gani.
To DJ, tun da yau shine gaba ta biyun ƙarshen wannan shiri.
Na'am.
Kamar yadda aka saba, ba shi yana da iyaye, ba shi yana da iyaye da yan uwa da abokan arziki. A ranar Asabar ɗin nan ne za a ɗaura auren yar yaya na Alhaji Lawan yar Ayya a Fage, Aisha Lawan yar Ayya, da ƙarfe 12 a masallacin Fage. Allah sa a yi a cikin sa'a.
Amin ya Allah.
Sannan kuma akwai yar babana Alhaji Sani Daura da ke Gwammaja Bola. Shi ma ranar Lahadi za a ɗaura wa kanwata Zakiya aure a wannan makon.
Allah sa a yi asa. Akwai kuma abokina a Done Fafage layin Milo, shi ma a wannan makon zai bada, za a bashi. Sannan kuma akwai Iran Muhammad wanda aka fi sani da suna Iran Kwakwa da ke layin Malam Mutuka, a wannan satin shi ma zai bayar. Duk masoyin shirinmu ne bayan dangantakar da muke da su. Allah ya bada zaman haƙuri kamar yadda na faɗa, ya ba angwaye iko riƙe bakan ledan nan da ita ce maslahar zaman kwanciya lafiya ba a tashi da husuma a tsakanin ma'aurata ba. Sannan kuma akwai Suleiman Umar Sarina wanda shi ma yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Akwai ɗan yaro a gidan Bagudu Kebbi, shi ma yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Akwai masoya daban-daban waɗanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Akwai irin su Alhaji Makana Alasan, shi ma yana sauraron mu a wannan lokaci. Akwai su Alhaji Uba Ɗan Bayi Ajinki, dattijo, shi ma yana sauraron mu a wannan lokaci. Akwai baban mu Alhaji Salisu Sambajo da sarkin fada da kuma fadawansa a fadarsa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Su ma suna sauraron mu. Akwai irin Sajiya Gajin Bafa Garko, ita ma tana sauraron mu. Irin su Ashir Ali Musa da mutanensa da ke Kwanar Singa, su ma suna sauraron mu. Ba za mu iya irin su ɗan Yamana Guruza da sauransu, irin mutanen mu da suke dan mukulli, irin su Siraja Karami, Siraja Babba, irin su Aminu Minista, irin su Malam Jafaru Tela da yayansa na Hotela, da irin su Abdullah Gabas, da irin su Zaharen ma'aikaci a ma'aikatar shari'a da ke nan Kano, da kuma kafitaninsu, da irin su Aminu Uba, su ma suna sauraron mu a daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma yana so in karkare da saƙon 'yan majalisar Munduba wanda su ma suna miƙo ta'aziyya ga kafitanin iyalin gidan Mai Unguwa Mai Jama'a sakamakon rasuwar yarmu, wato Sa'adiya, wadda muke zama makokinta a halin yanzu, wadda ta rasu. Allah ya kanta da gafara. Akwai kuma sako na ƙarshe na mai kujerar dindindin ko masu kujeru guda biyu. Akwai Jamila Ado a Shana Fage, akwai kuma Amina Bashir Yankaba da Babani Mai Kanti a nan layin Zakara mai neman suna. Da wannan Khadija nake cewa sai Allah ya sada mu a cikin shirinmu na gobe na Mu Tattauna. Bisala.
To masu sauraro, da fatan Allah ya raya mu kai goben. A madadin Baba Bash da sauran abokanan aiki, Khadija Abdullahi Yahya nake mana fatan alkhairi, kasance cikin ƙoshin lafiya.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradinmu.
Mukan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo Mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
da babu irinsa.
Sabon salo, sabon tsari. Arewa Rediyo, faɗi ra'ayin.